بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah shi mai rahama ne, kuma Ar-Rahim wanda yake mai jinƙai. Me ake fahimta da Ar-Rahman kuma Ar-Rahim? In an ce Ar-Rahman, Ar-Rahim suna da manyan fassara guda biyu. Fassara na farko na Ar-Rahman shine Allah subhanahu wata'ala shine mai rahama yalwatacciya. Wannan iya bayanin sifa ce ta Allah. Ar-Rahim kuma shine yake sadar da rahamarsa zuwa ga halittunsa. Bi ma'ana Ar-Rahman huwa dhur rahama alwasi'a, Ar-Rahim huwa dhur rahama alwasi'a alwasila ila al-khalq. Kaiwa Ar-Rahman iya bayanin cewa Allah shi ya mallaki rahama. Duk rahamar da ke duniya ta Allah subhanahu wata'ala ne. Ko da jinƙai kake da shi na ɗanka da tausayi na iyaye, dalilin rahamar da Allah ya ɗan gutsura maka ne. Ar-Rahim kuma shi kadai yake da ikon ya sadar da rahama zuwa ga wanda yake buƙatar ta sadu zuwa gare shi. Saboda kalman Ar-Rahman ala wazani me? Al-fa'alan. Ar-Rahim ala wazani al-fa'il a wurin malaman sarf kenan ko? In ka je sarf zai zama Ar-Rahman, asalin kalman ka ce rahima fa'ila. Ar-Rahman ala wazani al-fa'alan. Duk kalmar da ta zo ala wazani fa'alan ya zama scaling ta fa'alan ne, iya nuna yalwan abu in abundance. Akwai yalwa iyaka, don haka rahamar Allah ba ta da iyaka, babu limit ɗinta. Kalmar Ar-Rahim iya nufin cewa ala wazani al-fa'il. Kalmar da ta zo ala wazani fa'il tana ishara zuwa ga cewa ana conveying wani abu daga wani abu zuwa wani abu. So da haka rahama ta Allah ne, kuma shi kaɗai yake iya conveying ɗin rahama ta isa zuwa gare ka ko gare ni. Wannan shine fassarar farko. Akan wannan fassara Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ba da ƙarfi a Madarijus Salikin, akan sa Sheikh Muhammad bin Salih al-Utsaimin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihi ya ba da ƙarfi a cikin tafsirin sa na Qur'ani. Fassara na biyu, Ar-Rahmanir Rahim, dukkanin su kalmomin root word din su ɗaya ne, daga kalmar rahama ce, wato tushen kalmar ɗaya ne, amma sai aka ciro sunaye biyu daga cikin kalma ɗaya. Mafhum? Tayyib. So daka fassara na biyu, Ar-Rahman yana ɗaukan me? Cewa rahamar Allah ta game kowa da komai, shine rahamatullah huwa dhur rahama fid dunya wal akhirah, shine game komai da komai, dukkan rahamar duniya da lahira ta Allah ce. Ar-Rahim kuma wa hadha al-ism yahtassu bil mu'minin, yana yin rahama ne jinkai zuwa ga mu'mini, shi zaka ce wa kana bil mu'minina rahima. So haka kenan ga mu'minai yake rahama ta biyu. In an ce Ar-Rahman, yanzu misali wanda bai da akwai Allah ba, Allah yana bashi ruwa yana sha ko baya samu? Saboda Ar-Rahman ne. Yana bashi abinci yana ci saboda Ar-Rahman ne, Allah mai jinkai ne, yalwata yayi yawa, har ma wanda yake inkarin sabuwan Allah dan Allah yana bashi. Wani kafiri na rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya saboda Ar-Rahman ne, yalwata ta yi yawa, har ma wanda yake saba masa yana samun ta. Amma an ce Ar-Rahim kuma, idan aka je lahira, suwa yan aljanna? Muminai ne kaɗai, to ana ya zama Ar-Rahim, saboda a aljanna an je lahira, aljanna kawai ta masu imani ne. A nan ba ta zama ta shafi kowa da kowa, tana keɓantuwa zuwa ga wasu bayinsa ne specifically. Sannan tun a duniya taimakon da Allah yake wani ba ɗaya ne da wanda yake wani ba. Allah subhanahu wata'ala a duniya yakan taimaki muminai akan waɗanda suke ba muminai ba, kamar yadda yake cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Allah iya tare da masu takawa, ma'iyya ne khassa, bi ma'ana yana taimakon su taimako na musamman. So da ka fasara biyu, Ar-Rahmanu Allah mai rahama, Ar-Rahim mai sadar da rahama zuwa ga dukkan halittunsa. Fasara na biyu, Ar-Rahman Allah mai rahama ce yalwatacciya ga kowa da kowa, Ar-Rahim mai jinkai ne zuwa ga mu'minai masu biyayya zuwa gare shi. So na shine a taƙaice ma'anan Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahman.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalmar alhamdu shine yabo da godiya. Alhamdu yabo da godiya. Lillahi zuwa ga Allah gaba ɗaya suke. Rabbi mahalicin al'alamina, dukkan abin da ke existing yake wanzuwa a duniya. Ko me kake gani a duniya, Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi. Babu wani abin da ke existing yake wanzuwa a duniya da asali ba daga Allah ba ne.
Why? Saboda babu wata halitta yanzu a rayuwa da ɗan adam ko bature zai ƙirƙiro wani abu face ya aiki da sinadarin abin da Allah ya halitta. Yanzu an taɓa ɗan adam ya taɓa ƙera wani abu daga babu? Ba zai taɓa yiwa ba. Yanzu wannan rigar da me aka yi ta? Da auduga. Amma waye audugar? Allah. A cikin kaga shi ɗan adam ba originator ne a creation ba, kawai halittar Allah ne yake ƙoƙarin manipulating ya canja daga wani form zuwa wani form. Amma baka taba samar da wani abu daga babu ba. Iyalinka ta iya tuwo da miya, amma ta yi tuwon daga babu ne? Ba zai yi ba, dole sai an samo masara, an je an nika, an kawo ta yi tuwa. So idan kana so ka nuna kai mai halitta ne, to sai ka yi daga babu. Babu wanda ke iya yin wani abu daga babu. Shi yasa ya zama Allah subhanahu wataala ba kawai al-khaliq ba ne, Qur'ani ya ce masa al-bari ne, is the originator of the creation. Shine ya kirkira. Don haka duk abun da kai, abun da Allah yayi ne kai kake sarrafawa daga wata siffa zuwa wata siffa, amma baka isa kai daga babu ba. Kalmar alhamdu iya nufin yabo da godiya. In an ce alhamdu, al da ya zo na farkon nan, malamai suka ce al ne lil istighraq, bi ma'ana yashtamilu jami'al mahamid. Dukkan nau'in yabo da godiya babu wanda ya cancanta a masa babu iyaka sai Allah subhanahu wataala. In dai yabo da godiya ne, Allah shine kololuwa da za a masa. Don haka al ɗin nan yana ishara ga cewa dukkan yabo da godiya na Allah ne subhanahu wataala. Shine zaka yabe shi ka gode masa babu limit, babu iyaka. Duk mai yabo da godiya ga Allah bai dace ya sanya limit ba, ya dace yayi babu iyaka ne. Kalmar alhamdu na da bambanci da almadhu, na da bambanci da ashukuru, sai dai kalmomi ne da ke da alaka da juna, iya da kyau fahimci ma'anarsu. In ka ce almadhu yabo ne, ga ɗaliban nahau yana da kyau mu kiyaye wannan, ɗaliban lugha mu kiyaye wannan. Almadhu shine abin da kake yaba shi, amma yaba shin da kake dan wata maslaha ce ta duniya, amma ba ka tsananin son sa ko tsananin girmama shi, shine sai a ce almadhu. Kamar irin yawancin waƙen da ake wa 'yan siyasa, wannan almadhu ne. Waɗanda za ka ga an musu yabo wai don ƙauna 'yan kaɗan ne kawai, wani ma sai an tsara ce nawa za mu biya ka mana waƙa, sai a yi agreement da shi mawaƙin za a ba shi miliyan 5, sai ya zauna ya yi. To nan shi ake cewa almaduhu. Saboda mai dalili mai yake tabbatar maka almaduhu ne? Saboda daga wanda yawa waƙan yau babu shi akan mulki, gobe wani ne kuma sai ya wani ma, ko da ku ba sa shiri da wancan ɗin, to yanzu wani shi ne. Duk mijin da inna ta aura baba ne. Shi yake nuna maka cewa yabo ake ba wai ya ginu akan hakikatan cikakkiyar soyayya ne da godiya ba da kuma girmamawa. Yabo ne na maslahar rayuwa, me zai samu idan ya yaba. Ke sa ran da wani ya gushe wani ya zai ce kuma yau kai za a yi ba. Ke sa in ka samu mawaƙan da masu aƙida, idan yayi wani ko ba zai kare wani ba, me dalili? Saboda shi da gaske yake yi. To wannan shine almadhu, ka yaba amma maslahar ka ta sa kai yaban, ba wani abu ne na girmamawa da ƙauna ya sa kai ba. Amma shi alhamdu shine godiya da yabo da yake fitowa daga cikin zuciya dalilin ƙauna da girmamawa da mutuntawa. Duk wanda ka yaba saboda kana kaunarsa, kana girmama shi, ya zama alhamdu. Mafhum? Tayyib. Kuma usually mafiya yawan lokaci alhamdu ana yi da baki ne. Shi yasa za a ga manzo Allah yakan gode wa Allah a kowane hali. Shi godiya ga Allah ba wai sai ka samu ba, ko baka samu ba sai an gode masa. Hadisi ya zo cikin sahih na Ibnu Hibbana ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. Manzo Allah idan al'amura suka masa daɗi sai ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan addu'a ce muhimmiya. Duk abin da kake nema sai ka samu, sai ka ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda da ni'imominsa dukkan wani abu mai kyau mai daɗi yake tabbata. Duk abin da kake nema Allah ya baka, to yi wannan addu'a zai sa Allah ya ƙara maka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan abin da ba shi kake fata ba sai ya faru, ba shi kake fata ya faru ba sai ya faru, sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Mun gode wa Allah a kowane hali muka samu kan mutum da mu musulmai ne. Ya Allah, muna yabo muna godiya gare ka. In jarraba ne ba ka maza dan kana kin mu ba ne, dan ka gwada imanin mu ne. Allah ka sa mu ci jarrabawa. So da haka ko abin da baka fata ya faru sai ka ce mun gode wa Allah, muna yabo gare shi a kowane hali muka samu kanmu. Mafhum? Tayyib, wannan shine ma'anan alhamdu.
Yabo da godiya da ya fito a zuciya dalilin ƙauna da girmamawa da mutuntawa. Wannan ya za ga hatta annabawa suna yabon Allah subhanahu wataala da kalmar alhamdu. Duba Annabi Ibrahim, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa. Duba Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, me suka fada? ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. So bi ma'ana hatta annabawa ba sa gajiya wajen godewa Allah. So da ba musulmi na kware da zai ce ya gajiya wajen godewa Allah. Yanzu da Allah ƙirga ni'imomin Allah, baka iya su? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya yi ka musulmi, ya baka lafiya. Yanzu akwai wanda asibiti ke bai san ina yake ba. Kai yanzu me buƙatar? Sai ka ce ina buƙatar gida, ina buƙatar mota. Yana can asibiti, da mota dai menene? Shine lafiya. Amma yanzu dalilin Allah baka lafiyan ka zo masallacin Annur kake jin tafsiri. Sai kana irga ni'imomin Allah, sai ka tuna fa cewa irgawan ma ni'ima ne. Don akwai wanda ya samu ciwon mantuwa da aka shafe memorinsa ba zai iya irga 1 zuwa 5 ba. Amma kai ka tuna ka irga ma ni'ima ce. So da ka alhamdulillahi, godiya ta tabbata li, kalmar li da aka sa a sunan Allah, malamai suka ce lil ikhtisas wal istihqaq. Wato ikhtisas, wannan Allah shi kadai ya cancanci yabo da godiya da wal istihqaq kuma haƙƙinsa ne shi kadai. So daga da kake godewa kake yaba masa, kana yi ne don shi kadai ya cancanci yabo da godiyan da babu iyaka, kuma haƙƙi ne a yaba a gode masa. Don haka sai ka ce alhamdulillah. Wannan sunan Allah shi muka kira a baya, shine al-ma'alu, abin da ake bauta masa kuma ya cancanci a bauta masa don ana son sa ana girmama shi. Wannan suna ne na Allah, shine ismul jalala. In an ce lafzul jalala shine Allah. Duk sauran sunayen Allah suna dawa zuwa gare shi ne, amma wannan shine tushen sunayen Allah, Allah. Shi yasa kar mu taba ɗaukan wai kalmar God wai na wakiltan Allah, ko kadan ba ta wakilta. Ita wannan kalma ba ka sarrafa ta, haka take, dole ka riƙe Allah. Ba za ka mai da ita plural ba, ba za ka a'a. Amma an kada yadda aka ce wai Allahnka shine God, to za ka zo kana magana, abin da kake faɗa daban, abin da shi bature yake fahimta daban. Don shi a wurinsa idan ka riƙe saniya ta zama abin bauta, ita ma ta zama God ɗinka. Amma kai a wurinka saniya ba God ba ne. Amma kana yadda shi duk abin da ka ware kake bauta ya amince da God ne. To ta yadda aka yadda da Allahnka haka ne? Ai ba a ce al-ma'bud aka tsaya ba. In ma'bud ne sai mu ce saniya ma'bud ne. Amma kalmar Allah, wannan Allah kada ake describing da shi, kuma baya tarayya da kowa a cikin sa. Rabbil alamina, kalmar rabbi, in an ce rabbu yana kunsan sifofi manya guda uku. Lahu jama'a fihi thalathatu awsaf aw jumi'a fihi thalathatu awsaf. Ana tara manyan sifofi guda uku a cikin sa. Duk inda aka ce rabbu, na farko daga ciki shine dole a samu al-khalq, na biyu dole a samu al-mulk, na uku dole a samu at-tadbir. Shine rabbu, shine hakikanin rabbu. Waɗannan siffofi guda uku dole sai sun tabbata sai zama rabbu ne. Na farko kana zama rabbu shine zama al-khalq, halitta, kai ka halitta abu. Na biyu al-mulk, kai kake mulkan abun, wannan abun mulkanka ne. Na uku at-tadbir, kai kake jujjuya abun yadda kake buƙata. Waɗannan ababe guda uku suke tabbatar da rabbu. So da in kace Allah rabbul alamina, kana nufin shi Allah shi ya halicci dukkan duniya, kuma shi ya mallake ta, kuma shi yake jujjuya ta. Shine rabbu. Rabbul alamina sai mu ce mahalicin duk duniya da abun da ke cikinta, mai mulkan duniya da abun da ke cikinta, mai jujjuya duniya da abun da ke cikinta. To shine rabbul alamina. Waɗannan ababe guda uku su suke tabbatar da rabbu kenan, sai zama alkhalqu wal mulku wat tadbir. La budda an yakuna huwa al khaliq, sannan huwa al malik, kuma huwa al mudabbir. Shi ya halitta, shi ya mallaka, kuma shi yake jujjuyawa. Sai Allah ya ce shi rabbul alamin ne. Menene al alamina? Al alamina shine dukkan universe, duk abin da yake existing a sammai bakwai da kasai bakwai, banda Allah subhanahu wataala zama al'alamina. Ka iya cewa akwai mota, kuma motar taka ne, akwai receipt, eh taka ce, amma abin da dan adam ya mallaka ana ce masa me? Temporary ownership. Saboda akwai randa ba naka ba. Yanzu kana iya rasuwa, ya zama me? Ya zama na ƴaƴanka. Randa babu su ya zama me? Ya zama na magadansu, ya zama temporary ne. Baka da mulki na tabbata. To kaddara juma'a mai zo a yi tashin kiyama, naka ne? Za a tashi filin kiyama ka ce ina mota ta?
Shi sai yana maka cewa kai wannan ownership naka temporary ne, sai zama kenan ashe ɗani aka baka. So zaka dukkan mallakan abin da kai a duniya ba asikanin mallaka ba ne, an baka ka mora ne don baka ɗauka ka je lahira da shi. Yanzu tun a duniya fa kana musulmi, idan kaga an haka an kabari ana binne mutum a wata ƙasa ko a kudancin ƙasar nan ma, sai kaga an tona, an saka akwati, an saka AC, an saka jakan kuɗi, sai ka fi da daga ce kai Allah wadan naka ya lalace. Saboda ka gane me wisdom din mutumin da ya rasu ya haɗa shi da AC. Wani lokaci sai kaga wai an yi kujera, an yi gado, wai hada kayan sawa. Kai da yake Allah ya sa kana da hankali sai ka ce to kuma me zai da shi? Saboda ka san bai da amfani gare shi, kuma ko nasa ne ba zai amfana da shi ba. To shi yasa in kace rabbu iya nufin na farko akwai halitta, na biyu akwai mallaka, na uku akwai me jujjuyawa. Shi yasa babu mallaka ta hakika sai ta Allah subhanahu wataala. Kalmar al'alamina kenan. In kana son ƙara fahimtar ma'anan kalmar al'alamina, Qur'ani ya fassara ta da ya ce qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, wane ne mahalicin sammai da kasai da kake magana da? Sai ya ce shine me ya ce waye ne rabbul alamina? Sai ya ce shine wanda ya halicci sammai duka bakwai da kasai bakwai da duk abin da ke tsakaninsu, shine Allah. So da lokacin da kace rabbul alamina, kana magana akan shine mai halitta, shine mai mallaka, kuma shine mai jujjuyawa. So shi yake bayyanawa shi rabbul alamin, shi ma suna ne na Allah, ar-rabbu. Don haka alhamdu Allahu sunan Allah, rabbu sunan Allah. Mun samu sunan Allah guda nawa? Guda biyu. Al'alamina kuma ni da kai mun shiga cikin alamina. Mutane duka alamina ne, aljanu duka alamina ne, dabbobi duka alamin ne, gine-gine duka alamin ne, dukkan technology da na'urori alamin ne, dukkan fegi da ka sani property alamin ne, dukkan littafi alamin ne, dukkan wata na'ura alamin tana ciki. So dukkaninsu akwai wanda ya halicce su, ya mallake su, yake juya su, shine wa? Allah subhanahu wataala. To dole ka kiyaye da shi rabbul alamin ne. Kaga mun samu tauhidin rububiyya da kace alhamdulillah, ka samu mai tauhidul uluhiyya, ka tabbatar da shi kadai dace a bautawa. Rabbul alamin shi ya halicci komai da komai, tauhidul rububiyya ya samu. Kaga yadda Fatiha ke summarizing Qur'ani kenan ko? Na'am.
الرحمن الرحيم.
Allah ar-Rahman shi mai rahama ne, wannan ma sunansa ne. Ar-Rahim mai jinkai ne. Mun samu sunayensa huɗu. Na farko Allah, na biyu Ar-Rabb, na uku Ar-Rahman, na huɗu me? Ar-Rahim. Mafiya yawa sunan Ar-Rahman yakan zo kusa da me? Da Allah. Kaga bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sai kuma me? Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. To daga sunan Allah da Ar-Rahman makwabtan juna ne, kaman dan Juma da dan Jummai ne, ba su rabuwa da juna. Hassan da Usaini ne, akwai kusanci tsakaninsu. Kaman Al-Hayyu ne da Al-Qayyum, za ka ga wurare ɗaya suke tahowa tare. Wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun. To haka Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim za ka ga yawanci makwabta ne. Mun yi bayani akan menene Ar-Rahman. Allah subhanahu wataala shine mai rahama. Dukkan rahama da muka sani, zur rahama alwasi'a, dukkan yarwar rahama na Allah ne. Wani ɓangare ƙwaya ɗaya ya ɗauka. Annabi ya ce Allah yana da rahama guda 100, ƙwaya ɗaya ya ɗauka ya raba wa duk halittun duniya. Da wannan ƙwaya ɗaya kake zuwa ka nemo wa iyalanka abinci, da wannan ƙwaya ɗaya da ya ba mu uwa ke jin tausayin ɗanta ba lafiya ya ta gagara bacci, da wannan ɗaya kake damuwa ɗanka ko ‘yarka ba lafiya ka ci bashi ka sayi magani, da wannan ƙwaya ɗaya da Allah ya raba mana kake gina gida don iyalanka su samu su zauna a ciki, da wannan ɗaya kake jinƙan iyayenka kake hana kanka ka ba su, da wannan ɗayan kake ga abun tausayi ka tsaya akan hanya ka taimaka masa, da wannan ɗayan muke ba da sadaka muke ba da kyauta, da wannan ɗayan ‘yar akuya take samun jinƙan uwarta da tausayinta, da wannan ɗayan ƙwaya ɗaya tinkiya take tausaya ‘ya'yanta, da wannan ɗayan kunama ke tausayin ‘ya'yanta, da wannan ɗayan wanda ba musulmi ke ɗaukan nauyin iyalansa. Duk halittun duniya ƙwaya ɗaya Allah ya raba mana a cikin 100. 99 manzon Allah ya ce sai ranar kiyama Allah zai ɗauke su ya mana hisabi da su. Amma wannan duk tausayin juna da muke a duniya, wannan ƙwaɗin aka raba mana. Amma shi yana da 99 yanzu haka. Kaga abin da yasa ya maka azaba ko ya masa azaba, ai laifin ya kai iyaka. Don haka shi Allah Ar-Rahman ne, mai tausayi ne.
Mai jinƙai ne, mai tausasawa ne ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Zu rahama alwasi'a. Ar-rahim mai jinƙai ne ga muminai. Ko ar-rahman shi ya halicci rahama ya mallake ta, ar-rahim kuma shi yake sadar da ita zuwa ga wanda yake buƙata ya sadar da ita zuwa gare shi. Wannan shine a takaicen takaita ma'anan ar-rahman da ar-rahim. Mai rahama, ar-rahim mai sadar da rahama zuwa ga halittunsa, ko ar-rahman mai tausayawa ga dukkan halittunsa, ar-rahim mai tausayawa ga muminai. Waɗannan tafsirai guda biyu duka sun tabbata a wurin malamai, Allah ya musu rahama. Ina ga saboda yanayin lokaci, insha Allah a nan za mu dakata, sai kuma mu dora na turanci akai. Subhanaka.